Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Saƙon na Masoya Ne. Saƙon na Masoya Ne littafin Hajiya Firdaus Sodangi da Antisis, kuma yana zo muku ne a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. To idan dai baku mance ba, za mu tashi a Saƙon na Masoya Ne kashi na 7. Juye-juye ta shiga yi cikin baccin da ya ɗauke ta, tana ta yi tana yamutsa fuska alamar ba ta jin daɗin shi. Ido ya ƙura mata ya kasa ɗaukewa, shi sai ya ga ta yi masa haske fayau, ta ƙara kyau ga ƙirjinta da ya ƙara cikowa. Wani juyin ta ƙara yi can ta miƙe a sukwane ta nufi banɗaki da gudu. Amai ta shiga kwararawa ba ji ba gani kamar za ta amaye da hanjin cikinta. Gaba ɗaya hankalin Suleiman ya gama tashi, sannu kawai yake mata har ta gama ya gyara wajen sannan ya kamo ta suka fito. Ummu Sultan, ya kamata mu je asibiti fa, wannan aman yayi yawa, dubi yanda kika wani zabge lokaci ɗaya. Kar ka damu, ba wani ciwo bane mai yawa, ni bana jin ciwon komai, aman ne kawai. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, ina jin fa kamar ciki ne gare ni. Me yasa kika yi shiru? Me kike tunani ne? Ko akwai wata matsalar ne? Gaba ɗaya kanta ya kulle, ta rasa ta yadda za ta fuskance shi da maganar. Har ta buɗe baki za ta yi masa magana sai kuma ta kasa magana. Tashi ya dawo gabanta ya tallafo fuskarta saboda ya gane cewa da abin da take so ta gaya masa amma kuma ta kasa. Tell me mana, na san akwai zance a cikin bakinki. Kallonsa ta yi jiki a mace. Abban Sultan, dama sai kuma ta sake yin shiru. Dama me? Dama akwai abin da ba za ki iya faɗa min ba? Ƙara matsowa da ita ya yi jikinsa. Dama Abban Sultan, ina ganin kamar I'm pregnant. Ta faɗa haɗe da runtse ido tana jiran amsar da zai bata. Numfashinsa ne kawai bai ɗauke ba, komai nasa tsayawa ya cak. Cikin rashin kuzari ya ɗago ido ya kafa mata. Dukar da kanta ƙasa ta yi. How? Ya hakan ta faru Nafisa? Ya zaki bari ki ɗauki ciki? Ɗago kai ta yi cikin salon kisa duk da cewa cike take da fargabar me zai faru, amma kuma sai ta dake sosai. Wallahi ban san yadda hakan ta faru ba saboda ina shan maganin. Girgiza kansa yayi, no Nafisa no. Da kina shan maganin nan da ba zai shiga ba. Wallahi kin bani mamaki Nafisa, ta yaya zaki bari hakan ya faru baccin kin san a gabanki akai komai? A gabanki mahaifiyata ta nemi tsine mani saboda hakan. To mene maki da zaki min hakan Nafisa? Kenan daina shan maganin ki kikai ko? Saboda baki so a zauna lafiya ko? Kina so uwata ta tsine mani ne? Kina so rayuwata ta lalace, na fahimce ki. To wai Suleiman, cikin nan cikin shege ne da za ta kai ta wani ta da za ka yi ta wani ta da jijiyoyin wuya a kai? To ya kake so in yi ne? Allah ya riga ya yi nashi ikon, ya kake so in yi ni? Akan me ba za ka yarda da ƙaddarar Allah ba? Ya riga ya ƙaddara sai an samu cikin, to ni ya zan yi? Allah ya yi nashi ikon, ko ke kika yi naki ikon ko? Nafisa, da gangan kika ɗauki wannan cikin saboda kina son ki jawo mani matsala da mahaifiyata. Ya faɗa yana nuna ta da yatsa duk da yana jin raɗaɗin yin hakan. Miƙewa ya tsaye ya bata baya. Shikenan, ya maki kyau Nafisa, na gode maki. Bai tsaya komai ba ya fice daga ɓangaren nata ya koma side ɗin Yasmin, zuciyarsa tana ta tafasa. Zaune ya barta da tagumi, zuciyarta sai bugawa yake yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Saratu da ke goge-goge ta ɗago tana amsa sallamai. Ina wuni Hajiya, lafiya, cewar Yasmin a ɗage tana ma Saratu wani irin kallo. Ke Umma na nan? Eh Hajiya, tana ciki. Daga nan ta haura sama ɗakin Umma. Umma na zaune gefen gado tana ƙirga kuɗi. Ta ga shigowar Yasmin. A lale maraba da amare. Yasmin, ke ce tafe da ranar nan? Umma ni ce. Ina wuni? Lafiya ɗiyata. Ya gida, ya Abba? Ya gida da su Abba? Duk muna lafiya. Yauwa Yasmin, Allah dai ya yi maki albarka, ya sa kin min maganin baƙin cikin da ɗiyar buzayen can ke saka ni. Umma, insha Allahu. Ya Susulan, da fatan babu wata matsala dai kuma yana kula da ke yadda ya kamata. Eh Umma, babu komai, ina jin daɗin zaman. Yau wato Allah ya miki albarka. Saratu ta kwala ma kira don ta kawo mata abin motsa baki, inda ta sauka ƙasa ta barta don ta sake.
Yasmin na nan zaune tana saƙa da warwara yadda ya kamata ta tari Umma da wannan maganar. Gashi ta yi kirarin ta daɓa ma kanta wuƙa a ciki ta hanyar cewa zaune take lafiya da Suleiman. Tana nan zaune har aka azahar. Umma ta shigo ta yi sallah, ita ma ta miƙe ta yi tata sallar. Abincin rana aka kawo, dukkan su suka ci suka yi nak. Zaune suke suna kallo a falon. Umma ta kalli Yasmin ta ce mata, "Amma dai Yasmin, kin fara jin alamun laulayi ko? Kin san auren yanzu yawanci ana shiga ake gamuwa da irin namu na da ba na da ba. Ake gamuwa ba irin namu na da ba." Kuka Yasmin ta fashe mata da shi. Nan take hankalin Umma ya tashi. Fatanta Allah ya sa kada a ce Yasmin ɗin juya ce. "Yasmin, lafiya kike kuka?" Umma ta tambaye ta a kiɗime. "Umma, wane ciki zan yi? A ruwa ko a abinci ake shan cikin ko ake cin shi? Mutumin da tun da na zo gidan nan bai taɓa haɗa gado ɗaya da ni ba kamar yadda aka kawo ma gawa, balle har a kai ga magana ciki. Ina zan sami cikin, Umma?" Tunda ta fara magana gumi ke jiƙa Umma, ta ma rasa me za ta ce, jijjiga ƙafa kawai take tana hango irin rashin mutuncin da za ta yi ma Suleiman da 'yar sadakar yallan nan. "Umma, kina ji na? Wallahi bai taɓa haɗa kwanciya da ni ba. Dama na gaya maki ne idan ba a ɗauki mataki ba. Gidanmu zan koma tunda ba haka ake auren ba. Shi da matar shi har ihunsu nake juyowa tsakar dare." Ta ƙara shi magana tana ƙara rushewa da kuka. "Ƙarfe nawa za ki koma gida?" Cewar Umma tana kallon agogo. "Zuwa la'asar, lokacin ya dawo daga aiki tun da ni ke da girki." "Shikenan, in kira Alhaji in ce mai zan fita. Sai mu koma tare gidan. Zan ga uban da ya tsaya mai ya wulaƙanta ni har ya kai ga wulaƙanta kike ma." Ɗakin Umma ta shige ta kira uwarta ta gaya mata abin da ya faru, kuma Umma za ta bi ta gida. Nan uwar ta ci gaba da loda mata muguwar huɗuba inda take gaya mata idan ma zagin su ne ko cin zarafin su ne duk ta yi don ta samu ta amshi kwananta, ta kuma jaddada mata kada ta ƙyale Umma idan ta ga za ta yi loko-loko da al'amarin, ta ɗaukar ma kanta mataki kawai don ta san Umman da shegen son Suleiman tun yana yaro. Umma ce hakimce kan kujera yayin da Suleiman da matar shi ke zaune a ƙasa. Nafisa daga can gefe, Yasmin kuma kusa da kafar Umma ta dama. Gyaran murya ce ta ce, "Yasmin," ta maimaita abin da ta je har gida ta gaya mata. Nan take Yasmin ba kunya ba tsoron Allah ta ce bai bata haƙƙinta ba na aure tun da aka kawo ta gidan, kallon gawa yake mata. A kufule Umma ta ce, "Ka ji ko? Ka dai ji abin da ta ce ko? Suleiman, ka bani mamaki, ba ni hankalinka nan, ke ma ki ji ni da kyau, mai baƙar aniya, wato jikokin da kika kasa bani kike min baƙin ciki ko? Wallahi Nafisa ki kiyaye ni. Bayan furucin da Alhaji ya yi min a kanki, ai da tuni an shafa tarihinki a gidan nan. Aikin banza aikin wofi. Ni za ku haɗu ku ci ma mutunci? Wulaƙanta ni saboda ban isa ba ko? Suleiman, daga yau ina son ka ba Yasmina haƙƙinta adadin yadda take so. Idan kuma ka ƙi, Allah ya isa tsakanina da kai, ban yafe nono na da ka sha ba. Kuma Allah ya sa in ji maganar nan bakin Alhaji. Ke kuma baƙar munafuka, yau sai Suleiman ya yi kwanan aure da Yasmin, sai dai ki haɗi zuciya ki mutu idan kin so. Yau da daddare sai dai baƙin ciki ya kashe ki. Yadda Yasmin ke jin ihun ki yau, ke ma sai kin ji nata ihun na fitar budurci. Nakasassa annamimiya wadda ba ta son mijinta da arziki, wadda ba ta son mijinta da ƙaruwar zuriya." Tunda ta fara magana Suleiman da Nafisa ke kuka, kukan baƙin cikin cin zarafin da Umma ke masu. Nafisa na kukan rashin gata da ‘yanci, haɗe da tsanar uwar miji kan abin da ba ita kaɗai ke da shi ba, har da ɗanta, amma son zuciya da zalunci irin na Umma ya sa idonta ya rufe, ita kaɗai take ɗora ma laifin. Ina laifin a barta ta ji da lalurar Sultan, ina laifin a barta ta zauna lahiya tunda an mata kishiya, ina laifin a dinga yi mata uzuri tunda ba ita kaɗai ba ce AS, har da shi Suleiman ɗin. Hakika Umma azzalumar mace ce mai son kanta wadda ba ta da wani buri sai ganin ta jefa rayuwarta cikin masifa. Amma babu komai, akwai Allah, shine alƙalin alƙalai, shine wanda zai mata hukunci ko a duniya ko a nan lahira ko a can lahira.
Allah shine gatanta, shine wanda zai fidda ta daga wannan masifar. Shine zai saka mata, yayi mata maganin zalunci da azzalumai. Wannan shine haƙiƙa, shine yaƙininta, shine addu'arta, shine burinta a duniya. Suleiman kukan baƙin ciki yake, kukan rashin madafa yake, kukan yadda zai ci amanar Nafisa yake, yadda zai karya alƙawarin da ya ɗaukar mata yake. Shi kam wannan wace irin rayuwa ce, wannan wace irin babbar jarabawa ce Allah ya ƙaddaro mai. Ji yake kamar ya koma iska, ya ɓace ɓat, kowa ya huta. Tsawar da Umma ta daka masu ne ta dawo da su cikin hayyacinsu, inda ta ƙara jaddada ma Suleiman maganar da ta kawo ta. Tashi ta yi, ta ja Yasmin suka shige fat ɗinta. Tashi ya yi daga ƙasan da yake zaune, ya faɗa bisa doguwar kujerar da ke falon cike da takaici, zuciyarsa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito waje. Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Me yasa Umma take irin haka ne? Me yasa saboda Allah? Da me zan ji kenan? Ga wannan yarinyar ta je ta yi ciki wadda shi ma wani barazana ne idan Umma ta san da shi. Wannan wani irin tashin hankali ne? Na gaji, na gaji, na gaji gaskiya. Ya ƙare maganar tasa cikin tsawa a bayyane tamkar wani zararre. Ƙarfe 9 na dare, kallo ɗaya za ka yi mashi ka tabbatar da cewa ran maza a ɓace yake. Fuskar nan tashi a haɗe tamkar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Kai tsaye ɗakin Yasmin ya shiga, wacce take zaune gaban madubi tana tsara kwalliya, bata daɗe da fitowa daga wanka ba. Ta cikin madubi take duban sa, shi ma ita ma ya ƙura ma ido. Cikin sanyin murya ta take faɗin, "Sweetheart, yaushe ka dawo har ka yi wanka? Har ka yi wanka? Ni fa na aza baka gidan nan gaba ɗaya tun rana." Shiru ya mata yana ci gaba da ƙarasuwa inda take. Juyowa ta yi tana duban yanayinsa, da alama akwai wani ɓacin rai kwance a fuskarsa, wanda babu tantama ta san zuwan Umma na ɗazu ne ya sanya shi komawa hakan. Don haka don ita kam tunda aka kawo ta gidan nan bai taɓa shigowa ɗakinta ba sam ko da wasa, sai dai su haɗu a falo kawai. Wani irin mugun tsoro ne ya shige ta ba kaɗan ba, don har fuskarta ya nuna hakan a bayyane. Ci gaba da matsowa ya har ya ƙaraso inda take, jawo ta jikinsa ya fara shafa ta ta ko'ina yana kissing ɗinta. A tsorace take kallon sa ganin yadda yake mata abu wuta-wuta kamar wani mayunwacin zaki. Muryarta na rawa ta ce, "Ni fa ban gaya ma Umma don ranka ya ɓaci ba." Ko sauraron ta bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi cike da mugunta. Lokaci ɗaya ya raba ta da tawul ɗin ya yi cilli da shi gefe. Da sauri ta riƙe shi tana faɗin, "Wallahi bana so, ni bana so." Bakin su ya haɗe waje ɗaya cike da mugunta, don yau ya ɗaukar wa kansa alƙawarin ladabtar da ita ta yadda ba za ta ƙara marmarin ko sanya matso kusa da ita ba. Kuka Yasmin ke sosai har muryarta ba ta fita sosai. "Wayyo Allah mamana, wayyo Allah babana, Suleiman, laifin mene maka kake so ka kashe ni? Don girman Allah ka ƙyale ni haka, bai kamata ka hukunta ni da wannan hanyar ba. Wallahi ba zan ƙara kai ƙarar ka wajen Umma ba, na rantse." Bayan hannunsa ya saka ya buge mata baki da ƙarfi. Ihu ta saka tana yarfe hannuwa, ji take tamkar mutuwa za ta yi. Ɗagowa ya ya dube ta ya ce, "Maimaita abin da kika faɗa a gaban Umma ɗazu." Shiru ta kasa magana gaba ɗaya, idanunta sun kumbura. Ganin bata ce komai ba, ya ci gaba sai ka ce ƙara zuga shi ake yi. "Wayyo Suleiman, wallahi Allah zan maka, Allah ya isa, wallahi zan ma ihu, wayyo ni ka ƙyale ni, wallahi ba zan yafe maka ba." Shi kuwa ganin har yanzu bakinta bai mutu ba, yasa ya sake wani salon muguntar cike da jin haushinta. Cizo ya kushi duka, babu wanda Yasmin bata yi masa ba, amma ya birs da ita kawai so yake ya ƙure ta. Sai da ya tabbatar da bata iya motsi bare magana sannan ya haƙura ya ƙyale ta haka nan. A ɓangaren Nafisa kuwa wani irin mugun zazzaɓi ne ya rufe ta, inda ta kwanta tana tunanin wannan baƙin daren. Shikenan mijinta abin santa, abun mafi soyuwa a zuciyarta, a rayuwarta kuma yana can da wata yana more daɗin aure, amma ita ɗin dai sokuwa ce da har ta yadda da alƙawarin ɗa namiji wanda sabis ɗin waya a ƙauyen ƙayau ya fi su tabbas. Namijin da idan ba dacewa ka yi ba, baƙin cikin shi zai iya kai ka halaka, zai iya kashe ka har lahira. Ita kam Me ma ya shiga kanta har take tunanin Suleiman ba zai kusanci Yasmin ba ko a daɗe ko ba jima? Ina ta kai iliminta da tunaninta har ta aminta da alƙawarin ƙarya da ya mata? Ina zuciyarta ta tafi har ta yarda cewar Suleiman nata ne ita kaɗai, alhalin Allah ya halatta mai uku bayanta? Hakika ta yi sake, ta rabu da Ubangijinta, kuma ta yi babban kuskure wajen mantawa da Allah a lamarinta. Ta ɗaukar ma kanta alƙawarin ba za ta ƙara zubda ma Suleiman ko Umma hawaye ba, sai dai ta zubda hawaye don tausayin tilan ɗanta Sultan. Za ta zama jajirtacciyar mace wadda za ta tsaya da ƙafafuwanta da kuma nema ma kanta ‘yanci. Hakika da ta san ana awo kafin a yi aure da sai ta yi, kuma ta matsa ma Suleiman ya yi. Hakika da ta haƙura da auren shi duk kuwa da ɗumbin son da suke ma juna. Me yasa ake ganin laifinta ita kaɗai? AS ɗin nan fa ba ita kaɗai ba ce, shi ma ɗin AS ne. Amma son zuciya irin na uwar shi ba ta ganin na ɗanta sai nata kawai. Ko Sultan ka kalla ka san cewa jinin uban shi na da ƙarfi a jikin shi saboda komai nashi ya ebo. Me laifinta a ciki? Duhun kai da rashin sanin ana awo. Duk da lokacin ba kowa ya san da hakan ba, wasu ma sikilar shafar iska suke ɗaukar ta, amma ita dai ta san tabbas ciwo ne tunda gashi Allah ya azurta ta da yaro mai ɗauke da ita. Don ma Allah ya taimake ta kwana biyu ciwon ya daina damun shi sosai ba kamar da ba. Da a ce za ta iya mai da hannun agogo baya, hakika da ta mai da rayuwarta baya, ta auri miji daidai ita wanda iyayen shi ke son ta, da ta auri miji AA ko da ta auri miji AA ko don su haifi yara masu lafiya da za su amfani al'umma. Da dai ɗinta ta yawa, amma ya za ta yi da ƙaddararta, toron gini toron zane. Tana ma Allah godiya da ya barta da ranta da lafiyarta. Fatanta Allah ya bata ikon cin duk wata jarabawa da za ta zo mata nan gaba fi duniya wal akhirah. Kukan Sultan ne ya dawo da ita hayyacinta daga duniyar tunanin da ta lura. A sukwane ta je inda yake kwance, kasa taɓa jikin shi tai saboda mugun zafin da ta ji. Daga nan kawai ta ji ta warke nata zazzaɓin. Wayarta da ke gefen filon ta ɗauka ta fara kiran Suleiman. Ringin ɗaya bai ɗauka ba, na biyu bai ɗauka ba, haka na uku. Kiran shi ta kafa yi bai ɗauka ba, ta kira har ta gaji. Rungume take da Sultan a hannunta, inda da ƙyar yake nuna mata saitin zuciyar shi. Yana nishi da ƙyar, duk ta gigice ta ma rasa mai za ta yi mai. Can dubara ta faɗo mata, nan take ta ɗauko zani ta goya Sultan ta lulluɓe shi da hijab. Direct part ɗin Yasmin ta nufa, inda ta yi ta bugun ƙofa amma shiru. Da ta kasa kunne sosai sai ta jiyo ihun Yasmin. Haka bai karya mata zuciya ba, sai ma ci gaba da bugun ƙofar da take tamkar mahaukaciya. Gajiya ta kawai ta juya ta dawo ɗaki, saboda ta yi amana da maƙwabtansu ma na jin wannan bugun balle shi. Idan ita Yasmin na ganin kishi ne ya kawo ta fat ɗinta da daddare don an jaddada mai ya kwana da ita yau. Shi kuma fa ya san duk kishinta duk haukanta ba za ta zo tana buga musu ƙofa ba kawai don yana kwanan aure da matar shi. Wayarta ta sake ɗauka tana ta kiran Suleiman. A daren nan ta yi mai kira ya fi so 30 amma ko ɗaya bai ɗaga ba. Nan ta zube falon ta fashe da matsanancin kuka. Nishin Sultan a bayanta ya sa ta sauko shi. Fitila ta kunna ta falon. Yanayin da ta gan shi ta tsorata sosai saboda duk ya ɗashe ya yi fari fat kamar ba a taɓa halitta jini a jikin shi ba. Wajen zuciyar shi ta taɓa ta ji kaɗan kaɗan take bugawa. Kan shi ta kama tana shafawa tana mai addu'a da Allah ya sa za ta iya addu'ar da za ta iya tunawa. Tana shafe mai jiki da kai zuwa kafafun shi, addu'ar samun sauƙi take mai duk wadda ta zo bakinta. Hannu ya miƙa ya ce mata, "Mama, ruwa zan sha." Tsam ta miƙe ta nufi kicin ta ɗauko robar ruwan. Zuwa ta yi ta girgiza shi don ya tashi ya sha ruwan. Sultan bai motsi, bai numfashi, hannunta ta sa kan zuciyar shi ta ji ba ta bugawa. Hannu ta kai kan ƙofofin hancin shi ta ji babu alamar fitar numfashi. Nan take ta ƙwala ƙara ta yanke jiki ta faɗi somammiya. Sanyin asuba ne ya farkar da ita inda ta tashi ta ga Sultan yanda ta bar shi. Sultan ya riga mu gidan gaskiya. Sultan ya rasu, ɗanta ɗaya ƙwallon ƙwal ya rasu.
Ƙwallon idon ta share, ta duka ta yi ta tofa mai addu'a, ta ja zanin da ta goya shi ta rufe shi. Addu'a ta cewa da yi mai da sauran musulmi. Ko ni Nafisa na tausaya maki. Sallah asuba ta tashi ta yi ta zauna gaban gawar tana kukan zuci, hawaye na gangarowa daga idonta. Idonta ta yayi ja kamar an saka barkono a wuta. Ta ƙudurin ma ranta ta gama kuka akan Suleiman ko Umma. Suleiman ya cutar da ita cuta mafi muni a duniya. Suleiman na can na jin daɗi da amaryar shi. Ya kasa amsa kiranta a waya. Ya kasa buɗe mata ƙofa don kada ta katse mai jin daɗi. Suleiman ya cutar da Sultan as a father. Ya guje shi lokacin da ya fi tsananin buƙatar shi. He killed him and he will never forgive him. Tasa gawar Sultan ta yi tana ta kallo rayuwarta da suka yana da lafiya da rayuwar shi da ta ciwo ke ta dawo mata. Fatanta Allah ya sa mai cetonta ne. A ɓangaren Suleiman kuwa, sai wajen asuba ya ƙyale Yasmin, inda ya bar ta ko motsin kirki ba ta iya yi. Wanka ya yi, koma kan gado ya ja bargo ya yi kwanciyar shi. Bacci ne mai nauyin gaske ya ɗauke shi sai da gari ya haske sosai sannan ya farka. Sallah ya a gaggauce, sannan ya lalubo wayar shi, kiran Nafisa da ya gani ya fi 30 ne ya tada mai hankali. Nan take gaban shi ya fara kaɗuwa. Tunani yake kamar jiya ya ji ana bugun ƙofa da ƙarfin tsiya, amma ya yi tunanin ɓarayi ne. Can kuma ya ji ihu, wallahi ya ɗauka maƙota suka shiga jiya. Kar dai a ce Sultan ne bai lafiya. A sukwane ya fita bayan ya gama wannan tunanin, inda ya bar Yasmin nan take yashi har yanzu. Tsaki ya tsallake ta ya hanyar part ɗin Nafisa da gudu. He could not believe abin da ya iske. Nafisa zaune, idonta kamar gawayi, ga Sultan lulluɓe a gabanta. Jiki a sanyaye ya ƙarasa falon tsam, ta miƙe ta kalle shi, kasa kallon ta yi. Suleiman, Sultan ya rasu, ka huta da wahala. Umma ta rabu da jika mai lalura. Amma ka sani ya buƙace ka a matsayinka na uban shi, amma you fail him. Farin ciki na ɗaya ya ambaci kalmar mama kafin ya rasu, wanda hakan ya ƙara tabbatar ma ɗa da ɗiya. Ɗa ko ɗiya sai uwarsu mace. Yau iyayen maza ba abin dogaro ba ne. Babu abin da zan ce maka yanzu, amma ka sani you kill him. Da ka zo ka kai shi asibiti, maybe they can save him. Just know that I will never let this pass easily. Gaba ɗaya Suleiman jikin shi ya ɗauki rawa. Baki ɗaya ya zubar da gwiwoyinsa a gaban Sultan. Ya ɗora hannunsa a ka, ya rasa abin da ke masa daɗi a rayuwarsa. Zaman makoki ake inda Nafisa bata in bata sai bin mutane da ido kawai. Su Anti Jamila da ƙanwarta Zainab ke ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta hanyar nasiha da rarrashi. Tsakaninta da Suleiman ido iyaka, idan dare ya yi ta shige ɗakinta ta kulle, ta yi ma ɗanta addu'a. She always crying herself to sleep. Suleiman ya rasa mai ke mai daɗi duniya. Fatan shi da addu'a shi Nafisa ta sauko ta saurare shi. Yana sa amsa laifin shi na ƙin binciken me ke faruwa a daren nan, saboda ya ji komai amma ya ɗauka 'yan fashi ne a maƙwabta. Zai ba ta haƙuri ko da kuwa zai duƙa mata hannu biyu gwiwa biyu a ƙasa. Zai ƙanƙantar da kanshi har da ta yafe masa. Har ta yafe masa su koma rayuwarsu ta baya. Ya yi ma kanshi alƙawarin ba zai ƙara bari Umma na shiga hidimar gidan shi ba, yadda Hamida ta yi sam ba ta saka Umma hidimarta gudun mutuwar aurenta. Shi ma ya yi ma kanshi alƙawarin ba zai ƙara saken da ya yi ba da ba. Umma ta lalata mai gida a karo na biyu. Uwa uwa ce, biyayya gare ta dole, amma dole ya shata mata ƙaton layi tsakaninta da iyalin shi kafin baƙin ciki ya hallaka Nafisa. A ɓangaren Umma, ta ji daɗin mutuwar Sultan. Wa iyaz billah. Kuma fa akwai mutane irin su, idan wani ya mutu su yi ta jin daɗi kamar su ba za su mutum ba. Ko babu komai yanzu ɗanta zai huta da wahala kashe kuɗi da jigilar asibiti, kuma ba ta ba irin buzaye. Yanzu gidan Suleiman 'ya'yan Yasmin kaɗai za su rayu su sakata su wala, lafiyayyun yara waɗanda za ta ci moriyarsu idan tsufa ya kama ta. Ɓangaren Yasmin kuwa, Ta riga ta gama ganin baƙar rana a rayuwarta, kuma ta yi ma kanta alƙawarin ba za ta yarda Umma ke taka Nafisa ta taka ta ba. Hakika idan haka mata ke ji, tabbas aure yaƙin mata ne. Da ta san haka abin yake, wallahi da ko shekara 100 za ta yi ba za ta taɓa kai ƙarar Suleiman ba, kuma ba za ta taɓa neman haƙƙinta ba. Gabanta ne ya faɗi ras da ta tuna cewa ba fa ta san genotype ɗinta ba. Yanzu idan ita ɗin irin Nafisa ce, ya za ta yi? Haka za ta yi ta haifo 'ya'ya irin Sultan suna shan wahala, daga ƙarshe su mutu su barka da kewarsu. Ta yi ma kanta alƙawarin zaman lafiya da Nafisa, ba za ta ƙara shiga haƙƙin ta ba, kuma za ta yi iya ƙoƙarinta ganin Umma ta daina shiga hidimarsu. Hakika za ta koya ma Umma hankalin da sai ta yi da na sanin Hajiya Hafsat bale Yasmin. Idan ta ƙyale Umma haka za ta ci gaba da cutar da su. Ita kam yanzu babu wata maganar dukiya ko gado, zaman aure za ta yi, kuma za ta yi ƙoƙarin sanin genotype ɗinta don gudun faɗa ma wahalar da Nafisa ta sha. Mahaifiyarta kuwa za ta ja mata ƙaton layi a hidimar gidanta. Yau ne ranar sadakar ukun Sultan. Duk mai imani ya kalli Nafisa yadda ta koma sai ya tausaya mata. Ita kaɗai ta san ƙudurin da ta yi ma ranta kan Suleiman da mahaifiyarsa. Hakika za ta koya mai darasi da har ya mutu ba zai manta da ita ba. Ji take ta tsane shi, ta tsane shi tsana mai tsanani. Idonta ya rufe, gani take komai ma laifin shi ne. Bai taɓa tsaya mata a matsayinta na matar shi mai kula da ɗan shi mai lalura. Laluran ma mai wuyar sha'ani irin sikila. Bai taɓa tsaya mata ba balle ya ƙwatar mata ‘yanci. Amma babu komai, lokaci yayi da za ta ƙwatar wa kanta ‘yanci da kanta. Mutane irin su Umma kuwa ko a jikinsu. A ɗaɗɗage ta shiga fat ɗin Nafisa, su anti duk suka gaishe ta, amma banda Nafisar. Tunda ta mata wani mummunan kallo bata ƙara bari sun haɗa ido ba. Amma tsam ta miƙe ta fita daga ɗakinta. Gabanta na faɗuwa saboda bata taɓa tunanin hakan daga Nafisa ba. Ɗakin Yasmin ta shiga, inda ta iske ta zaune tana cin apple. Sallama ce da ƙyar Yasmin ta amsa, bata daina abin da take yi ba. Zama ta ga shiru dai bata gaishe ta ba. Ganin shirin yi yawa yasa ta ce, "Yasmin, ba gaisuwa?" Kai tsaye Yasmin ta ce mata yau kam ba za ta samu ba. Mamaki ne ya kama Umma sosai. "Yasmin, lafiyar ki kuwa?" "Eh fa Umma, lafiya lau. Na ji shigowar ki, dama jiki jiran ki nake. Zaman nan da kika ga nayi na buga maki warning ne masu ɗimbin yawa a gidan nan. Ni da kika gani nan ba sakarya bace irin Nafisa, sannan kada ki sa ran zan maki biyayya. Ni da kika gani nan ba sakarya bace irin Nafisa, sannan kada ki sa ran zan maki biyayya ko ta minti ɗaya. Bugu da ƙari, kada ki ce zan dinga tsoma bakinki. Za ki dinga tsoma bakinki da bai da tsarki cikin hidimar gidana da mijina. Idan Nafisa ta ɗauki iskancinki, ni ba zan iya ba, saboda za ki mamakin kalar rashin mutuncin da zan maki. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, domin har bugu ina taɓawa idan ta kama." Gumi ne ya jiƙe Umma sharkaf inda take zaune, ta ma rasa me za ta ce. "Yasmin, ni kike gaya ma haka? Ni ce fa Umma, uwar mijinki kuma aminiyar uwarki." Huhuhu, ke ɗin uwata ce? Aminta kuma na daɗe da ɗebe mata albarka, don haka ki ƙyale ni. Kuma kuka Umma ta fashe da shi daidai lokacin da Suleiman ya shigo ɗakin. Da sauri Umma ta tashi tana gaya mai Yasmin na zaginta. "Sai ki haƙuri Umma, ai ke kika auro ta ko? Tana da tarbiyya sosai ai, don haka sai ki yi haƙuri. Amma ki sani bani da wani matakin ɗauka a kanta, gara ki bi ta a hankali a rabu lafiya." Yana magana yana tafiya, nan ya fice ya bar Umma tsaye kamar gunki. Turƙa shi. To masu sauraro, ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da yanda Umma za ta ƙare. Ni Mama Hanifa nike cewa mu kwana lafiya.